Masu sauraro ma kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah jama'a, muna tare da Maulana Shak Abul Fatai Sani Attijani akan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, Shak Abul Fatai Zakin Faida, jama'a kun san yana cikin wannan kadiya da ta faru da suke ta gwagwarmaya akan wannan kadiya dai, abinda ta faru a Sokoto, wanda yanzu kake ganin cewa har ya kai ga kisa, an ɗauki mataki a hannu, bi ma'ana ya kai ga kisa, kuma da kuma maimaita wannan kalamu na da aka faɗa dina ga da ake dai rigima dai akan wannan. Malluma suna nan suna kawo hujjoji. Shan Abu Fatai, in ka karatunsa ma kwanan nan, ya tsaya ne akan ba da hujjoji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yana ko yanzu haka, a yau haka, kamar kan da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi duniya, ya wafati, ba neman taimakon sa. Shafa na gwada ko a yau haka ana neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ana cin ma amfanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wanga magana ya escalate, ya shiga kauyuka, wasu ababa, wurare da yawa da waɗanda suke shigowa cikin wayannan zantuttuka. Shi yasa da kowa ya kwantar da hankalinsa da ya ji ya ta jin inda malluma ke kawo sako kuma suke gwada a aya Qur'ani da hadisi, da wayanda kuma ke cewa a san bai halatta ba. Ina gani da inda aka tsaya da yafi. To amma wannan kadiya da ta faru, za mu ji magana a bakin Shan Alfatai abin da ya faru a Sokoto game da wannan kadiya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Shek.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki Zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Allah taimaki shayyida.
A barkanmu, ina yi maka gaisuwa ta musamman a wannan feji mai albarka na Rasulun Amin.
Masha Allah. Allah taimake ka.
Sannan kuma ina yi wa 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu sallama ta addinin Musulunci su ma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah sarki. Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana rasulillah sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da za mu buɗe da shi kenan, wanda wannan babban musiba da ya riski al'umman musulmi akan abin da ya shafi janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato girma da matsayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda ya zamanto kaman wasa yana nema ya shiga cikin lamarin, ba daga janibin kowa ba kuma daga janibin su kansu musulman, ta yanda ya zamana gaba ɗaya sai ka ga waɗansu abubuwa suna fitowa daga wasu ɓangarori wanda bai kamata a ce irin waɗannan abubuwan suna fitowa daga bakin musulmi ba, ya kamata a ce suna fitowa ne daga bakin wanda ba musulmi ba, magana ta Allah. To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa sarki, wannan babban abu, tragedy da ya faru a Sokoto na wannan bawan Allah da aka kashe shi saboda ana zargin cewa ya zagi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Na'am.
To a nan akwai jan hankali guda biyu zuwa ɓangarori masu yawa wanda ya kamata mu yi. Akwai jan hankalin da ya kamata mu yi. A jan hankali na farko zuwa ga su 'yan uwa musulmai na kowane ɓangare, tunda wannan abin da ya faru ɗin kusan musulmai ne abin ya fusata su, su kuma musulmai akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ba za su iya ba. To amma jan hankali da za mu fara yi na farko a ɓangaren abin da ya faru ɗin shine muna jan hankali ga dukkan musulmai na kowane ɓangare, amma ko ina suke, shine idan wani abu makamancin irin waɗannan abubuwan sun faru, to su tuna cewa lallai akwai hukuma, hukuma tana nan, kuma hukumar nan ba cewa ta yi ta kasa aikinta ba, ba kuma gajiyawanta aka gani ba. To muna ba da shawara da ya zamana ɗaukan doka a hannu, wanda ya zamana duk wanda ya yi wannan abin, kuna da sunan shi kila yanda yake, kun san shi, kun san gidansa, kun san iyalansa, ku naɗi wannan rahoton gaba ɗaya ku kai wa hukuma, ku yi cincirundo a tafi aje a samu hukuma ce to ga abin da wane ya ce.
Wannan zai fi zamantowa maslaha wato wa society, zai fi jawo zaman lafiya. Domin abin da yake faruwa shine idan kai nagari ne baka san wani ba, shi shin nagari ne? In kai manufanka hadafinka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kake so ka kare darajarsa da kimarsa, baka san wani ba, shi shin hadafinsa haka ne? Musamman a irin ƙasan da muke ciki a Najeriya, a cikin yankin ma irin yankin Sokoto. Yanki ne waɗanda an saba da abubuwa da ake ganin suna faruwa na ta'addanci da sauransu. Akwai waɗanda za su iya fakewa da wannan in suna gaba da mutum ko suna gaba da wani. Su fake su amfani da wannan daman su ce ai wane shi ma ya ci mutuncin manzo Allah, sai a far masa.
Oho, a Sokoto.
Eh, a ko ina ma, amma wai muna faɗa a Sokoto A bilakasi saboda yankin an san eriyan akwai abubuwan da suke faruwa na ta'addanci da sauransu.
A ko'ina, a ko'ina. Na'am. Na'am.
To kaga gudun kar a ba wa masu barna dama a hannunsu. Gudun kar a ba wa masu barna dama a hannunsu. To me ya kamata a yi? A dinga mai da abin zuwa ga hukuma kai tsaye.
Na'am.
Domin me? Ɗayan abu biyu ne. Idan ka kai wa hukuma, babu shakka wanda ya ɓatanci wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lallai ga hukuncinsa, hukuncinsa sananne ne. Amma in kun kai wa hukuma, ku kun sauke nauyinku. Ya rage ita hukuma in ta ga cewa za ta yi aiki da abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce su zartar da wannan hukuncin, ya rage musu. In sun ga ba za su yi ba, ku kun kuɓuta, ba ruwanku.
Na'am.
Har a gurin Allah kun kuɓuta. Amma buɗe ƙofa na cewan kawai duk wanda ya taso kowa ya iya farwa wani, wannan ya farwa wani, wannan ya farwa wani, to wannan zai iya jawo babban matsalar da wata fitina za ta zo ta kunnu kuma sai a rasa yadda za a yi da ita. To kaga ya zama na kaman cewan babu amfanin hukuma kenan, ba a ba wa hukuma dama ta gudanar da aikinta ba.
Allah kiyaye.
Don haka muke ba da shawara, babu shakka Annabi alaihi salatu wassalam, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ga dukkan wanda yake da musulmi ne, wanda yake da ƙaunan manzo Allah a cikin zuciyarsa, ya ji wani ya kartani mutuncin manzon Allah ko ya taɓa mutuncin.
Na'am. To jama'a ku yi haƙuri, Network gun shehi zai dawo yanzu.
Yanzu ana ji na, sarki? Ya salam.
Ma na alhamdulillah shek, mun dawo, bismillah shek.
Yawwa, to alhamdulillah. Babu shakka duk wanda ya ji an taɓa mutuncin sayyidina Rasulullahi ko an kartani kimar annabi, ba zai iya haƙuri ba.
Gaskiya ne.
Ba zai iya kai zuciya nesa ba saboda mutuncin manzo Allah sallallahu, wato har yanzu su waɗanda ba su, akwai abin da mutane ba su fahimta ba. Har yanzu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tun da aka haifi mutanen ƙasar nan hayyun fi qulubina, manzo Allah a raye yake a zukatanmu. To amma me yasa muke faɗan haka? Saboda kar ya zamana wasu sun je sun faɗa wanda ba su ji ba su gani ba. Idan mutum yayi, ku kai wa hukuma.
Haka ne.
A kai wa hukuma. Wannan kadiya ta ɗaya da muke so na yi kira kenan akai, sarki zaki. Kadiya ta biyu wanda nake son zan yi kira akai shine, wai shin masu kaskantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu cewan a zo ana cewa annabi ya kai kaza, su ce annabi bai kai ba, a dawo da shi, wai shin menene ribar su idan sun ce manzon Allah bai kai wani matsayi ba? Me riban su?
Na'am.
Me riban su? Kai a mazauninka na musulmi, meye riban ka har da zaka dinga alfahari kana yawo a cikin musulmai ko a kasuwa ko a wasu gurare ana gaya maka manzo Allah yana da daraja kaza, kana kai annabi bai kai wannan darajan ba, dawo da manzo Allah, riban me ka samu? Annabi fa ake magana akai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ake magana akai, ba wani ba. Ya kamata mutane su dawo da hankalinsu jikinsu.
Na'am.
Wannan magana ta zamanto kaman wani abu kawai mutane ana ɗaukansa kaman babun wasa. Akan me ana magana akan manzon Allah mutane zamana suna irin wannan? Na ɗaya kenan. Na biyu, sarki zaki, a wannan gaban, abu na ɗaya a wannan gaban, na biyu a wannan gaban shine, wai me ne maimaita wannan magana da ake ta maimaita ta? Ba sa son taimakon manzon Allah, ba sa son taimakon, to da baka so, to me hikimar maimaitawa?
Wallahi.
Tunda ka gano wannan musibar za ta, wai a Najeriya ne fa ake samun mutum ya fito yana kawo ayar da ta sauka kan kafirai irin da ufa talib wal matalub.
Na'am.
Wai shi kai da kake neman taimakon annabi mai rauni ne, shi ma da kake neman taimakon sa mai rauni ne. A Najeriya, musulmi a arewacin Najeriya. Wannan magana yanzu da aka ɗauko ta, alheri ta haifar wa mutane ko sharri ta haifar wa mutane?
Wallahi fitin.
Idan kai a wajenka baka son annabi, baka ganin annabi ya kai ka nemi taimakonsa, ajiye abinka a zuciyanka.
Sosai shayi, sosai.
Dubban miliyoyin al'umma suna son manzon Allah, suna son taimakonsa, suna kuma neman taimakon annabi.
Ba mu gane ka ce mana ba a neman taimakon annabi ba. A jaki da ka a zuciyarka kai aiki da ita domin me? Maslahan ka bar musulmai su zauna lafiya. Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki, amma me ya hikimar maimaita ta har a je kasuwa ana maimaitawa, shi wane baya son taimakon annabi, wane ma baya son taimakon annabi? To gashi kuma yanzu dan Allah jama'a su lura, yanzu shi wanda aka kashe ɗin nan, suna ganin cewa yanzu za a je lahira Allah Tabaraka wa ta'ala ya tayar da shi a tambaye shi, aka ce akan wani laifi aka kashe ka, kamar yin ayar wanda Larabawan da suke birne 'ya'yansu ko wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat, idan wacce aka birne.
Ha. Eh, bismillah shek. Kai magana ɗazu ka ce dan Allah shi ba mu ji abin da ka faɗa ba. Eh, a shai maganar ka baya fita. Maganar ka ba mu ji. Eh. Ba sani ba maganar ka bai zuwa. Na'am. Ba sani ba maganar ka bai zuwa. Eh, ba ma ji. Ba ma ji wurinka. Na'am. Ba sani ba maganar ka bai zuwa. To, to. Eh. Jama'a ku yi haƙuri. Shai zai dawo yanzu. In Allah ya yarda ku yi haƙuri. Aha. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya yanzu muna ji. Na'am. Yanzu
Yawwa, to wai tambayar da muke sarki, wannan shi wanda aka kashe din, aka je lahira aka tambaye shi me ga aka kashe ka, sai ya gaya mala'iku baya son taimakon annabi. Dan na ce ba na son taimakon annabi ne sai aka kashe ni.
Sallallahu alaihi.
Dan Allah mutum yayi gesi. Dan Allah mutum yayi gesin. Kuma a ina zaka buɗi baki ka ce wa annabi baka son taimakonsa? Ba a Abeokuta ba, a garin Sokoto garin Shehu. Ba a Abeokuta ba, a garin Sokoto garin Shehu, ka buɗi baki ka ce baka neman taimakon manzo Allah. To me yanzu wa gari ya waya? Riban me aka samu na maimaita wannan magana? Ya kamata malaman wahabiya da malaman salafiya su ji tsoron Allah, su fito su yi wa, kuma idan sun lura wai duk wanda ya bullo wannan maganan, tun da shi mutumin garin nan namu da ya bullo da wannan maganan, sarki zaki, maganan da ake yi shi kadai ne malami mai da'awa ne a salafiya, shi kadai ne mai cewa yana kira zuwa ga tauhidi a cikin salafawa. Me yasa sauran duka da sunan tauhidin ba su fahimci su yi kira da irin wannan yaran ba? A fito a gaya wa manzo Allah. Yanzu ba za ka kira mutane zuwa su zo ga tauhidi ba, su gane tauhidi, har sai in ka ce kai baka bukatan taimakon manzon Allah, baka son taimakon annabi, sannan za a gane kana ka san tauhidi.
Sallallahu alaihi.
Mu dawo da hankalin mu jikin mu. To mu dai muna kira, kiran da muke yi shine na farko da Allah mutane su bar ɗaukan doka a hannu, na ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu kuma mutane su sani manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har yanzu yana cike da zuciyar mutane, akan annabi mutane za su iya yin komai. Dan haka hukuma ta shiga wannan lamarin, ta dinga dubawa mutanen nan in suna da aƙida irin tasu wanda ba za ta jawo rigima ba, su fito su bayyana, amma aƙida da za ta dinga tayar da fitina irin wannan, su haɗiye kayansu. Ba sai sun fito sun gaya wa mutane suna gaya wa ana gaya wa annabi irin wannan maganganun ba. Ba mu san kaza na annabi, ba mu san kaza din annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me manzo Allah ya muku? Sannan kuma sarki zaki, ka san me ya tsarin?
Na'am shek.
Babban hatsarin shine kaga wannan abun a social media tun ita kadiyar shi mutumin garinmu nan da ya fara wannan magana na cewa baya son taimakon manzo Allah.
Eh, na'am. Eh.
A kaga kadiyar ce ta social media. Har zuwa wannan abin da ya faru duka a social media ne. A cikin 'yan Najeriya ittifaki a kashi 100 bai wuce 70 ba ne suke da, bai wuce a cikin 100 bai wuce 30 ba ne suke social media, in sun kai ma, in fa sun kai.
Eh. Wato
70 duk ba su social media.
wato yawanci ba su kai kenan.
Ba su kan social media. To kaga ba su ma san maganan da ake cewa ga wani mutum ya ce baya son taimakon manzon Allah ba. To ka kaddara wanda yake social media sai ya je ya shiga gurin da mafi yawan mutane ba su social media, abin da kuma yake faruwa kenan a gurin da aka yi wa wannan mutumin wannan abin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mafi aksarin mutanen ba social media suka yi ba, don haka maganan da ya yi sai suka ji ta bambara kwai, suka ji ta ta faɗo daga sama, su kuma suka aikata mai abin da su aikata mai.
Ana ji na, sarki?
Na'am, muna tare da kai, Shek.
Yawa, ana ji na ba?
Ana ji, Shek.
Yawwa, to kaga mutane yawanci ba social media ba su, to ya za ka yi mutanen da ba su ma san kadiyar da ake tattauna ba, ku dinga shiga cikin mutane kuna da sunan musulunci kuna cewa ba ku neman taimakon manzo Allah. Kai da baka son taimakon annabi, shikenan, a jakayanka a zuciyanka.
Na'am.
Allah raka taki gona, Allah ya hana manzo Allah ya taimake ka, Allah ya haramta maka taimakon annabi. Shikenan, ka aje abinka a zuciyanka, ba ya ka fito fili kana gaya wa masoya manzon Allah kana nuna annabi bai kai ba, akan annabi za a iya yin ko.
To,
Assalamu alaikum.
Na'am, Shek, muna tare.
Yawwa, to abin da muke so mu sanar a nan shine, sarki zaki. Dan Allah dan annabi, mutanenmu mun san akan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lallai lallai ba abin da ba za su iya ba. To amma saboda son zaman lafiya da sauransu, ɗaukan doka a hannu ba na ɗaiɗaiku ba ne. Ko hukunci da aka ce wanda ya ɓaci sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hukuncinsa kisa ne, gaskiya ne, amma ba da ni da kai ɗaiɗaikun mutane ba ne za mu yi. Ana nufin a ɗauka a kai wa hukuma, a kai kotu, alƙali ya zartar da hukunci, gwamnati ita ce take hukunci, ba ɗaiɗaiku ni da kai ba.
Na'am.
Amma don gudun faruwan irin waɗannan abubuwan, su kuma masu maimaita irin wannan maganar.
Kai, network network ɗin nan na so ya babu matsala.
Har yanzu? Subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
Network ba sa abin da sa yake bamu matsala yau ba. To bismillah.
Nawa ne ko naka ne?
Eh, to ban san da yake fitowa ba dai, amma ina sure na dan taba wani abu da in gani.
Okay.
Eh. Na'am.
Okay. Amma yanzu ana ji na?
Eh, bismillah.
Da haka abu biyu, dan Allah masu faɗa ba su san taimakon annabi, Allah ya raka Allah ya baka sa'a.
Eh, yanzu ana ji sosai. Amin.
Baka san taimakon annabi, to a jabinka a zuciyanka dan Allah. Kar ka nemi taimakon annabi, ba laifi. Akwai ran da zaka gane hakikanin ana neman taimakon annabi ko ba neman taimako. Amma yanzu fitowa fili da kake fitowa kana faɗa ba ka son taimakon annabi, wannan zai jawo fitina. Ka ajiye. In wani ya danna zuciyarsa, wani ba zai iya danna zuciyarsa ba. Su kuma mutane muna kira ya zamana cewa komai za a yi a dinga ɗaukan legal action, ba ɗauka ɗaiɗaiku kawai kowa da kowa ya zo ya yi wannan ba. Mu shine kiran da muke yi. Masu ɗaukan doka a hannu su daina, su kai wa hukuma. Wanda suke jawo fitinar da za ta zo ta banka wa gari wuta ya zama ana ta rikici, su ma dan girman Allah, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su daina. Su daina. Domin me? Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana alqur'ani haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mu cikin suratul Fath. Allah yana gaya mana: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Ya rasulullahi, lallai mun aiko ka shahidan, ka zamanto mai shaida sallallahu alaihi wasallam, wa mubashiran, ka zamanto mai albishir wa yan aljanna, wa nadira, ka zamanto mai gargaɗi wa yan wuta. Allah sai ya ce lituminu billahi wa rasulihi, domin ku yi imani da Allah da manzon Allah. Kaga imani in za a yi, ana yi ne Allah da manzon Allah. A gaba sai Allah ya ce watu azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku kamba ma annabi, ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma annabi shi kadai yake so a yi wa. A gaba sai Allah ya ce watu sabbihuhu bukuratan wa asila, shi kuma Allah ku yi mai tasbihi safe da yamma. To kaga ayar abu uku tai. Abu biyu, abu na farko ta jo ta haɗe tsakanin Allah da manzon Allah, cewa mai lituminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzon Allah.
Sallallahu
Abu na biyu ta ba manzon Allah haƙƙinsa shine wato azziruhu wa tuwaqqiruhu, a ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kan bama manzon Allah.
sallallahu.
Abu na uku ta ba Allah ta ce wato sabbihu bukuratan wasila, shi kuma Allah ku yi mai tasbihi safiya da yamma. To idan ka lura ayan nan da ta zo sai ta ce wato azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku girmama annabi ku kamba shi. Allah sai bai ce safa da yamma ba, sai ya shiru. Har yanzu ko? Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai zaka kana ta ci ka ci gaba saboda ina gani ta wuri na ne, amma wuri ka kamar ya fita ina gani nan.
Okay. Okay, to shikenan.
Eh.
To kaga Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi ku kamba shi. Allah sai bai ba da lokaci ba, girmama manzo Allah ba lokaci. Amma tasbihi Allah ya ce ni za ku yi min tasbihi, sai ya ce safa da yamma. Manzo Allah kuma ya bai ce safa da yamma ba, sai ya shiru, ya ce kawai wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Wannan yake gwada maka girmama manzon Allah mustamir, koyaushe kawai ci gaba yake, alal abadi, ba ranan da za a bar girmama manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Muza.
Sannan kuma dan Allah mutane su tambayi kansu, sarki, kullum mun sha faɗan wannan, ga wani abin da zai baka mamaki yau, ga irin su Sayyidina Khalid bin Walid. Sayyidina Khalid bin Walid kowa ya san kissansa da shi da Malik ibn Nuwaira. Malik ibn Nuwaira zuwa aka yi aka tura su Sayyidina Khalid za su karɓo zakka. Da suka ja su karɓo zakka, sai suka tambaye shi ya ba da zakkan. Buɗan bakinsa sai ya ce musu, a haka za qala lakum sahibukum, haka abokin naku ya gaya muku ku zo ku karɓi zakkan a hannunmu? Yana nufin sahibukum, abokinku. Annabi yake kira kalman aboki. Sai da Khalid bin Walid ya ce, manzo Allah kake cewa aboki? Ya ce kar ka ƙara, ya ƙara faɗa, a haka za qala lakum sahibukum, kawai cire takobi ya sara kansa. Ka san kuma abin da zai baka mamaki, sarki zaki, tare da cewa kalman sahibukum din Allah ya kira manzon Allah da sahibukum alqur'ani.
Na. Na'am.
Eh, ma dalla sahibukum wa ma gawa.
Na'am. Eh, na'am.
Eh, abokin nan naku bai bata ba, bai bata ba, bai tabe ba. Manzo Allah ba batacce ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ka duba, wani ya kira kalman sahibu, ya kira ya gaya wa annabi, sahabbai suka aikata shi. Sayyidina Umaru, a wata riwaya aka ce Sayyidina Khalid, mutumin da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa manzo Allah bayan yayi rabo, ya ce wa manzo Allah ittaqillah, annabi ka ji tsoron Allah. Manzo Allah ya ce a walastu a haƙƙa alil ard bi ayyati Allah, ba ni ne na fi cancantan wa mutanen ƙasa a ce su fi jin tsoron Allah ba? Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ba mu izini muka ce shi. Kalman ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Yan sarki, na ce maka ittaqillah, na zage ka ne? Ban zage ka ba.
Zage ne ba.
Ai nasiha na maka, ko kai kace min ittaqillah, ka ji tsoron Allah, kai ma baka zage ni ba.
Na. Na'am.
Amma a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kalman babba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai suka ce za su kashe wanda ya ce wa manzon Allah ittaqillah. Gashi kuma Allah yana gaya wa manzon Allah alqur'ani, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ya kai wannan babban annabi ittaqillah, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shine ubangijin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu.
To dan Allah an kira annabi a kalman da an kira annabi da kalman aboki, sahabbai sun kashe wanda ya kira annabi da kalman aboki. Wani ya ce wa annabi ittaqillah, sahabbai sun ce za su kashe shi. Wannan dalilin ya jawo ya fita musulunci. Yanzu kana ganin a zamanin sahabbai wani zai zo ya ce wa sahabban manzon Allah baya son taimakon manzon Allah, su kalle shi su ƙyale shi?
Da an sake tada sabuwar yaƙin Badar kuma.
Farfesunsa za su yi wallahi.
Da au.
Kuma inda yanda mutanen da su wahabiyan yanda suke faɗa cewan ai wannan abin tauhidi ne, su akan tauhidi suke, cewan ba za mu yi kaza ba, ba za mu yi kaza ba da sunan tauhidi. Sun kai sahabbai sanin tauhidi ne? Sun kai sayyidina Abubakar, sun kai sayyidina Umaru, sun kai sayyidina Usmanu, sun kai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ajma'in, sun kai dukkan sahabban manzo Allah, matan manzo Allah, iyalan annabi, sun kai su ba su kai su ba? To wane ne daga cikin sahabban manzon Allah ko daga cikin matan annabi ko daga cikin iyalan annabi ko cikin tabi'ai ya taɓa fitowa da sunan dan zai daga tauhidi sai ya ce ba na son taimakon annabi da sunan zai daga tauhidi? Wa ya taɓa faɗan haka?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya taɓa faɗa? Da har yau za a zo Allah yana faɗa li tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Bari ka ji fa sarki abin da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kar ku ɗaga muryoyinku fauqa sautin nabiyyi, sama da muryan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na magana a ji muryar ku ta yi sama ta fita manzan Allah. Allah ya ce wala tajaru lahu bil qawli ka jari ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kar ku yi magana da annabi ku bayyana maganan ku yanda kuke magana, yanda nake magana da kai ko yanda kake magana da ni ko yanda nake magana da abokina. Allah ya ce in kun yi magana da annabi a haka, Allah zai ruguza aikin ku antum la tashurun. Daga murya a gaban annabi zai iya ruguza tauhidinka, zai iya ruguza sallanka, zai iya ruguza azuminka, zai iya ruguza hajjinka. Ya kuma ka zo ka ce baka son taimakon annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutane su dawo da hankalinsu jikinsu. Wannan Qur'ani ne.
Allah ne yake faɗa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kar ku sanya kiran annaba tsakaninku ya zama kamar yadda kuke kiran junanku, kuke kiran sashin ku. Allah ya ce kar ku yi haka, kar ku yi haka. To dan Allah yana daga cikin ladabi yanzu in zo in kalli babana in ce wa babana ba na son taimakon ka baba, ko kai baba ba na son taimakon ka. Wannan yana daga cikin ladabi ga mahaifi ma bai daga cikin ladabi, ballantana janabin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka mutane in za su ji tsoron Allah sai sa hatta Ibnu Taymiyya yana da wata magana, magana mai kyau, wanda wannan maganar sarki zaki ina ganin girman maganar sosai.
Eh, Abul Fatai.
Wallahi wallahi Ibnu Taymiyya yana da wata magana mai kyau.
Na'am.
Ka san me yake cewa? Yake cewa wato Allahumma salli ala sayyidina Rasulullah, ina tsammanin maganar tasa a cikin Asarimul Maslul ne ala Shatimir Rasul.
Allah ya taimake. Na'am.
Ya kawo ta cikin Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Wata magana mai kyau da ruwan zinare ya kamata wa biya su rubuta magana.
Daga Shek Ibn Taymiyyah.
Inda sun san me suke. Daga Ibn Taymiyya wallahi.
Na'am.
Yace inna qiyamal midhati والثناء عليه والتعظيم والتوقير قيام الدين كله. Yace inna qiyamal midhati, a samu yaban annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane, inna qiyamal midhati was sana'i, da yabo da bege, wa ta'azimi, da girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tawqiri, da kambama lamarin manzo Allah. Ibnu Taymiyya ya ce qiyamud dini kulli shine tsayuwan addini, yaban annabi, girmama annabi, ɗaukaka manzon Allah, fifita annabi, ganin darajar annabi.
Sallallahu.
Ibnu Taymiyya ya ce shine addini ya tsaya. Barkaji sai ya ƙara cewa wasu kuɗa zalika, ai bi ma'ana wa inna su kuɗa zalika, wasu kuɗa zalika su kuɗu dini kullihi.
Na.
Faɗuwan haka, a samu yau ba girmama annabi, ba daraja annabi, ba ɗaukaka annabi, ba ganin girma annabi. Ibnu Taymiyya ya ce su kuɗu dini kullihi, addini zai faɗi gaba ɗaya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ibnu Taymiyya ne faɗi wannan to.
A'a, wannan magana kyakkyawan magana ne sosai. Na'am.
Kyakkyawan magana ne. To su nakan rasa ina suka kai wannan maganar. Kuma bari ka ji, ai ɗazu mun yi wani abu ga wannan, dole mu ƙara danna musu wannan magana ta Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Abin da muke faɗa akan annabin shi ya faɗa shi ma. Abin da dai muke faɗa akan sayyidina Rasulullahi din, ita Malam Aminu Daurawa ya faɗa, kuma daidai take da maganar nan ta Ibn Taymiyya. Da wahabiyawa za su yadda su yi aiki da maganar nan.
Shai ka ka turo?
A gashi wai da zan sa shi direct a nan ne ko barin turo, a barin turo maka kawai sai ya zama an sa shi zai fi.
Oh to shi to. Na'am, na'am.
Amma zan turo maka da ɗayan namba na.
To shai, to ba damu.
Yawwa, na tura shi.
Shai eh ha na masha Allah to iya shigo.
Ban san ko ya zo ba.
Eh, ya zo, zan gyara saka kenan. Amma muna jin ka, bismillah.
To kaga wannan magana ta Ibn Taymiyya, da za su lura su daure su yi aiki da wannan magana, da zai fi zama musu alkhairi akan wannan hayaniyar da suke. Kuma ka rasa mutum me ya gabarsa da annabi. Kullum annabi ya kai kaza, a wallahi annabi bai kai ba, annabi ya san gaibu, a annabi bai san gaibu ba, annabi ya ga Allah, a annabi bai ga Allah ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kaman kowa ba, a manzo Allah mutum ne kaman kowa. Duk abin da aka jingina wa annabi na girma sai kun zaftare. Kuma an yi magana ku ce wai ana muku sharri, ku ba makiya annabi ba ne, ku ce ana muku sharri. To wani girma ne aka jingina wa annabi wanda izala ba su zaftare shi ba saboda girma Allah da annabi? Ya kamata su ji tsoron Allah. Da haka mu abin da muke gaya musu su gane, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi a wato kamar ruwan dankwai ne, abin da ake kasa an ka ki shan sa a sama ma zaka gangaro ƙasa ka sha.
Na.
Domin abin da yake faruwa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar, yake cewa inna shamsa tadunu yawmal qiyamati, rana tadunu yawmal qiyamati, za ta zo ƙasa ƙasa ranan alƙiyama, hatta ya bulugha al-araqu nisfal uzn, har sai gumi ya kai rabin kunnen mutum. Fa bainahum kadhalika, idan mutane sun shiga cikin wannan musiba, sun shiga cikin wannan bala'i, istaghasu bi adama, sai su yi istigasa su nemi taimakon Annabi Adamu, summa bi Musa, sannan su nemi taimakon Annabi Musa, summa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sannan su nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi al-Imam al-Bukhari, wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo shi gurare daban-daban, Hatta hadisin ya zo da tsayi a wani guri, wani wasu ya zo gajere. To ya hau ne bidiyon?
Eh, ya hau.
To a sa kafin, dan akwai dogon bayani da zan yi nan, a sa wannan bidiyon nashi.
Okay, to masha Allah.
Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba, duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai ka ga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin?
Ya she wannan video. Ban taba ji.
Wallahi ganin sa na yi, ban san yaushe yayi ba, amma dai ganin sa na yi. A ƙara sa shi, a ƙara sa shi jama'a su ji.
Allah, Allahu akbar. Mm. Na'am.
A ƙara sawa jama'a su ji, sarki.
To masha Allah.
Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa ba ka girmama manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba, duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai ka ga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin?
Mm. Na'am, na'am.
To dan Allah sarki, wannan magana ba ita muka faɗa aka ce mana yan bidiya ba, aka ce mana mushrikai, mun ɗauki haƙƙin Allah mun ba wa annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Tauhidi, tauhidi, to gashi dai in mu yan ɗariƙa ne, gashi Aminu Daurawa yana magana yake cewa daga girmama manzo Allah ake shiga tauhidi. Ashe ba wai sai ka samu tauhidi ba ne ka zo ka ce aka girmama annabi, a annabi ake fara nema ya tsaya a zuciyanka. Shine maganar da muka yi ranan, mutane kar su mance manzo Allah fa ya riga waɗannan abin da ake cewa arkanul Islami din zuwa.
Na'am, haka haka.
Shi ya zo da su, ya riga su zuwa. Annabi ya riga sallah, annabi ya riga azumi, annabi ya riga zakka, annabi ya riga hajji.
Ya riga su zuwa.
Kuma an yi lokacin da annabin kawai ake so ka bi, sunanka musulmi, sunanka mumini, ba lokacin da ba sallan, ba zakkan, ba hajjin, ba azumin, ba sadakan, babu komai, babu komai, sai annabin shi dai Allah yake so.
Mm.
Wa in tudi'uhu tatadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka lokacin sai da tuna Khadija alaiha salam, da haka ta shiga musulunci, ta tarar da sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tana tare da abinta tun kafin a farlanta mai sallah da zakka da hajji da azumi, ta kuma yi imani da abinta. Da haka babban sahibinsa sayyiduna Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya tarar da annabi, ya bi annabi kuma yana musulmi lokacin ba sallah, ba zakka, ba azumi, ba hajji. Da haka sayyidina Umaru shi ma ya zo ya shiga musulunci lokacin ya bi annabi yana mumini, ba zakka, ba sallah, ba azumi, ba hajji. Da haka sayyiduna Aliyu amirul muminina alaihi salam ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ba zakka, ba hajji, ba komai. To yau kuma ka zo kana cewa wai sai ka tsayar da waɗannan kafin ka ba annabi, mahaukaci ne kai. Su ma abubuwan da kake gadara da su din ba sa tsayuwa sai da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba sa tsayuwa sai da annabi. Shine maganin nan ta malamin Daurawa, ko tauhidin ka Allah ba zai karɓa ban ba girmama annabi. Wannan haka take wallahi. Wannan maganar tasa wallahi da na ji maganar nan ɗazu, akwai wani ɗan uwa ne ya turo min, sai di Kamilu ya turo min. Wallahi tallahi, wallahi sarki zaki, kaman bacci bacci nake yi, na tashi na zauna, na kai minti 5 na yi cir, in danna in ƙara ji, in danna in ƙara ji, na ce la ilaha illallah.
Na'am. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga alkhairi ya samu. Da aka mu su kwantar da hankalinsu, muna kiran wahabiya su kwantar da hankalinsu. Abinda suke ganin, yanda suke ganin gaba faɗa, ba haka muke ba. Ko da sun ji wani lokaci muna ɗan sosa malaman su, muna musu cakulkuli, an gane, muna yi ne saboda su ma suna ɗan taɓo namu, sai yasa muke ɗan sose malaman su wani lokaci. Amma su gane ba, wallahi tallahi in mun haɗu da akan annabi, mutuncin manzo Allah ya tsaya. Ba mu damu ka ce wai Shehu Ibrahim sai ka bi shi ko Shehu Tijjani sai ka bi shi. Ni na bi Ibnu Taymiyya ne da zan takura maka in ce sai ka bi Shehu Tijjani?
Mm. Mm. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Ni na ba dan Abdul Wahab da zan takura maka in ce sai ka bi Shehu Ibrahim?
Mm.
Kai Allah bai haska maka ka bi shi ba, alal rabi sai a je ka riƙe wanda ya maka.
Ni ma ban nin riƙe wanda ya min, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma Allah ya haɗa mu dole dukkan mu sai mun girmama shi. Shine wanda Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi annabi za ku shiriya. Yawwa, Allah ne ya ce adi'ullaha wa adi'ur rasula, ku bi Allah ku bi manzo Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In kun ce daga gaske kuna son Allah, annabi ya ce ku bi ni. In kun bi ni Allah ya gan ku tare da ni, sannan Allah zai so ku. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana akan sa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Da lokacin da bayi suka yi zunubi suka cuci kansu sun zo gurin ka ya rasulullahi, suka nemi gafaran Allah a gabanka, sannan ka nema musu gafaran Allah, Allah ya ce da za su same ni ina mai karɓan tuban su, ina mai gafartawa zunubin su.
Sallallahu Allahu akbar. Na.
Allah ne ya ce mu riƙe annabi, shine ƙofar mu, shine silatul wasli bainal khalqi wal haqqi. Annabi ne gada da take hada Allah da bayi. Babu annabi babu Allah wallahi.
Babu annabi babu Allah.
To ta ina zaka ga Allah? Ka san shi ne? Ka san shi ne? Ta ina zaka san shi?
Na'am, wato annabi shine shi kawai.
Shine kawai annabi, shi yake hada Allah da bayi. Sai ka bi annabi ka je gurin Allah. Duk ran da duk wanda ya sake annabi ya ce zai tafi gurin Allah, dan wuta ne. Dan wuta ne. Dan wuta ne. Yawwa, ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka san Allah, ta kan manzon Allah ake zuwa gurin Allah, ta kan annabi ake bautawa Allah, ta abin da ya so ya ga dama ya ce bautan Allah ne, ta kansa ake bautawa Allah. In ya ce baya so, haka zaka hakura.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Baka da yanci, sai yancin ka ƙwaya ɗaya ne, shine sai abin da annabi ya ga dama. Yawa, yancin ka ƙwaya ɗaya ne, sai abin da annabi ya ga dama. Abin da ya ce bauta ne, bauta ne. Wanda ya ce ba bauta ba ne, ka hakura.
Na'am.
Kuma bautan gaba ɗaya da sallan da zakkan da tauhidin da azumin da hajjin da sadakan da bin iyayen, sunan su zero in babu annabi. Ba za su amfane ka ba, sunan su zero.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi muke faɗa, ya kaji wani yayi gingingin, ɗauki matsayin Allah ba Allah da baka san shi ba sai tanin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan maganar ta Malam Aminu Daurawa da maganar nan ta Ibn Taymiyyah yana da kyau su sani. Kuma yanzu sarki, in dai manzo Allah zai faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce in kaga Allah ya taimake ku, in kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta ku, ya ce Allah yana taimakon ku ne, yana azurta ku ne da albarkacin da ifai a cikin ku masu rauni. Haka manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin a cikin hadisin Sa'ad an Mus'ab bin Sa'ad qala ra'a Sa'ad radiyallahu anhu an ra'a Sa'ad radiyallahu anhu anna lahu fadlan ala man dunahu.
Eh, da eh.
Sayyidina Sa'ad sahabin manzo Allah ne, ya ga cewa aini ɗin nan ina da fifiko akan wani wanda yake ƙasa na, nafi wani, kila ni balarabi ne, ni mai kuɗi ne, ni mai kaza ne, yana ganin yana da ɗaukaka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce Sa'ad kenan, fa hal tunsaruna, shin tsammanin ka Allah yana taimakon ku, wa turzaquna, kuna tsammanin Allah yana azurta ku, illa bi du'afaikum, inda ba dan albarkacin waɗannan da ifan cikin kun ba, waɗanda suke da rauni a cikin mu. Annabi ya ce albarkacin su muke ci Allah yake azurta mu, albarkacin su muke ci Allah yake taimakon mu. Idan na ci albarkacin mai rauni, na ci albarkacin mai rauni Allah ya taimake ni, na ci albarkacin mai rauni Allah ya azurta ni, me tsammanin ka kuma da na ci albarkacin manzo Allah?
Sallallahu alaihi.
Dan haka mutane su gane annabi shine kofan Allah, wa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ne kofan Allah. Duk wanda ya je kan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya je kan Allah ba ta kan manzon Allah ba, to wannan mutumin ba zai shiga ba. Da haka mu abin da muke faɗa, mutane a riƙe manzon Allah. Babban mushkilan mu da izala shine, ku yi haƙuri ku kwantar da hankalinku. Batun zaka ga kullun suna magana batun bin annabi, bin annabi, san annabi, san annabi, duka gaskiya ne, duka gaskiya ne.
Shai shai da muna roka kamin ka je wurin shi ta wurin Shak Ibn Taymiyyah, zancen da ya faɗa gold nan ina son mu cire wurin da zaka ka maimaita mana insha Allah.
Eh, cewan inna qiyamal midhati was sana'i alayhi.
Eh, Ya faɗa masu kyakkyawa da ka faɗa akan Annabi.
Eh, shine batun da Ibn Taymiyya ba. Ibn Taymiyya yayi magana, ya ce a cikin Asarimul Maslul ya kawo shi, yake cewa inna qiyamul midhati was sana'i alaihi wat ta'zimi wat tawqir qiyamud din kulli.
Na'am.
Tsayuwan yaban annabi, begen annabi, ɗaukaka lamarin annabi da girmama annabi. Ibn Taymiyya ya ce qiyamud din kulli shine addini zai tsaya da wannan abin, addini zai tsaya. Wasu kuɗa zalika su kuɗu dini kullihi, faɗuwan girmama annabi, yaban annabi, ganin girman annabi, darajar annabi. Ibn Taymiyya ya ce wannan abin addini zai ruguje gaba ɗaya. Shine sannan kuma sai ka haɗa shi fassaransa a wannan zamanin, shine ka ɗauki maganan Sheikh Aminu Daurawa ka haɗa mana. In ka ɗauki maganan Sheikh Aminu Daurawa, zaka ga maganar ta fito maka fes. Sarki, ana ji na?
Masha Allah, she muna ji. Muna ji.
Yawwa, to da haka in an ɗauki maganan malamin Daurawa aka haɗe ta da na Ibn Taymiyyah nan, za a ga ta fito fili.
Sosai, sosai. Wato Da kai magana ɗazu, ka ce ko da ba komai da bi ma'ana wabiya in izala su kama wannan maganan Sheikh Ibn Taymiyyah da shi ne mafi alkhairi.
Za a ga maganar ta fito fili. Sosai.
Na'am.
Da su kama wannan maganan nashi, in sun kama maganar Ibn Taymiyyah ne ya fi musu alheri wallahi. Dan za su ga maganar Ibn Taymiyyah da ya faɗa yanzu ta yi daban, billahi ladhi la da abin da su suke kai. Za su ga maganan daban, abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa za yanzu. Dan Allah sarki zaki, kana ganin Ibn Taymiyyah ne zai zo ya ce maka
Na'am.
Ibn Taymiyyah ne zai faɗi wannan maganan, sai ya zo ya ce da sunan tsaye da tauhidi kuma na gaya muku ku ce ba ku son taimakon annabi?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk yadda muke da saɓani da Ibn Taymiyyah da yadda muke kallon sa, amma wallahi sai ya sa ranan a wani karatu na faɗa, ka gani yadda nake ganin Ibn Taymiyyah, ni ba wani kuduwa na ba ne, ban ɗauke shi a bakin komai ba, amma wallahi wallahi in na ga wahabiyan yanzu wasu irin waɗannan suna jingina kansu da Ibn Taymiyyah, ba ƙaramin takaici nake ba, na san sun zalunce shi wallahi.
Eh?
Eh, ai ranar na faɗa wani karatu na wallahi.
Me yasa shayi? Me yasa?
Saboda ka gani shi Ibn Taymiyyah ko batayi batayi da gangan ya san ya bata, saboda yana da karatu. Duniya ittifaqan an yi ittifaqi Ibn Taymiyyah malami ne. Wannan mun sha faɗa ko a nan pejin.
Eh, ka sha faɗa, ka sha faɗa wannan.
Ibn Taymiyyah yawa ittifaqan Ibn Taymiyyah malami ne, amma waɗannan yanzu fa mai fitowa yana cewan wai baya son taimakon annabin nan, shine fa mai fitowa yana ja aya faki duni jami'an sun malatan zuruni, sun malatan zuruni, haka bai yake karanta aya. Baya iya bambance tsakanin anzara yunziru da nazara yanzaru ko nazara yanzuru, baya iya bambancewa, baya iya bambance af'ala da yuf'ilu, af'ala yuf'ilu da fa'ala yaf'alu ko yaf'ilu, baya iya bambancewa. Sannan kuma la tunziruni, habba habba, kuma wannan ka ɗauke shi kamar na shi da Ibn Taymiyya, wallahi ka cuci Ibn Taymiyya, ka cuci Ibn Taymiyya. Magana ta gaskiya, muna gaya musu gaskiya su sani, duk da mun san matsin da take tsakaninmu da Ibn Taymiyya, tsakaninmu wuta ne, to amma fahimtar da muka yi masa, mun san irin waɗannan mutanen a jingina su, wallahi an cuce shi, an cuce shi. Da haka magana ta gaskiya, su ji tsoron Allah, malaman su su dawo kan irin usulubin malami na Daurawa. Maganar da ya faɗa akan manzo Allah ita ce magana ta gaskiya. Manzo Allah, tauhidinka ba zai amfane ka ba in ba girmama annabi.
Sallallahu
Ibadunka da sallarka da azuminka ba za su amfani ka ba in ba girmama annabi. Su dawo. Amma kawai su je su ɗebo wani rubabbun malaman su, a wani malamin tafsiri ne, annabi bai da amfani, annabi bai isa amfanar da kai ba. Haka fa, haka fa, haka fa, wani mataccen malamin su suka ɗauko yana gaya annabi, annabi bai isa amfanar da kai ba, annabi bai isa amfanar da kai ba. To kaga wannan musiba, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka mu abin da muke faɗa, idan ana son a ga ƙarshen fitinan nan ta ƙare, an daina wannan abubuwan, su daina maimaita wannan maganan a cikin masoya manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su daina maimaita ta a cikin masoya annabi.
Sallallahu alaihi.
Ba ka son taimakon annabi, to masha Allah, Allah ya ba da sa'a, je ka. Baka son taimakon annabi, riƙe a zuciyanka, in ka je ka yi wa Allah bayani. Amma kar ka yadda ka shigo cikin musulmai ka zo ka dinga maimaita musu baka son taimakon annabi. Kar ka yadda ka shigo cikin musulmai ka dinga maimaita musu. Wannan ita ce magana ta gaskiya. In kai haka, Cin fiska ne, rashin mutunci ne, zagin manzon Allah ne. Ka shigo cikin musulmai kana nuna musu wai kai baka son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah yana gaya mana cikin Alqur'ani, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum min hada, kuna dab za ku fada wuta, manzon Allah ya zo ya cece ku.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da annabi ya zo ya cece mu, kana nufin hadda yan baya ne, iya yan baya ne, banda kai banda ni, hadda ni hadda kai. Ashe annabi ya taimake ka. Akwai babban taimakon da ya maka da ya wuce nuna maka Allah ya ce ga aljanna, in ka bi nan hanyar zaka je aljanna, nan kuma hanyar wuta ne, in ka bi zaka fada wuta. Wai ka ga mutane an dawo ana magana akan manzo Allah, kowane kare da doki yana iya saka baki.
Wato duk wanda ke da wannan kadiya, shawaran ka ne ya bar shi a zuciyar shi kawai, ya riƙe haka. Wanda kuma
Ya bar shi a zuciyansa ya riƙe. Ka bar abin a zuciyanka ka riƙe. Ina kai ka ce baka son taimakon annabi ne, to Allah ba da sa'a, riƙe abin ka a zuciyanka.
Na'am.
Ka daina fito da kalmomin kana cutar da masoya annabi, kana cutar da musulmai. Ka daina yi. Ƙarshe garin cutarwa kuma kai ma ka je ka jefa kanka a halaka kamar yadda wannan ɗan sakwatan yayi. Kuma duk wanda zaka ga ya fito akan wannan abin sarki, in dai ba wai ya fito ya ce ɗaukan doka a hannu kuskure bane, ya fito ya ce wai zai yi maganan a'a kaza kaza, munafiki ne, munafiki ne, munafiki ne. Duk wanda zaka ga ya fito, in zaka fito ka ce ɗaukan doka a hannu ba kyau, wannan eh muna tare da kai, amma ka fito ka yi ta wani walawala dan an ce ba a son taimako annabi kaza, kai ma munafiki ne. Kowaye ya faɗi wannan, kowaye ya fito yana wannan maganar munafiki. Ya kamata mutane su gane girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa da kowa, darajar manzo Allah ta fi mana komai da komai. Fa dai na bil arwahi law kana ibtida bi abi wa ummi, da iyaye da fansan iyaye da fansan ƴaƴa da dukiyoyi akan mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace, albarka annabi.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, alhamdulillah, shai ya isar da karatu. Za mu ɗauki kira uku ne jama'a, ku yi haƙuri, uku, ba za mu wuce uku ba. Sa'annan kamin mu ɗauki kiran shai, akwai wani bawan Allah a jiya ya min audio yake tambaya na wai tambaye ka, shi yana yawan salati, ko me zai yi bakinsa shi ka ji ya kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa ana yawan hana shi saboda in ya shiga bayan gari, ya shiga bayan gari, yana iya wannan word ya fito bakinsa.
Eh,
A a a a.
na ina ji sarki.
Salamu alaikum, kana ji na?
Eh, na'am, ina jin ka.
Wai in ya shiga bayan gari, wannan ko wani abu ya same shi, yana iya ya manta shi ya ce ya Rasulullah, ko kuma ya yi wani abu, yana iya ya fito bakinsa. Gaskiya ya yi ya hana kansa ya kasa. Wallahi wai ya hana kansa ya kasa.
Allah ya masa wannan arzikin amma ya hana kansa.
Ko bayan gari?
Ai ba bayan gari ba, ko cikin kwalban giya yake in ya samu dama yawa annabi salati.
Allahu akbar. To kaga gaskiya an amfanu, saboda ya ce min wai ana ce masa wannan abu bai da kyau, bai da kyau gaskiya, ya daina. Wallahi shi ya ya hana kansa ya kasa.
Ya dinga kiran annabi yana yi wa annabi salati. Ka san shi wai na yanda wani ne ya ce wa Sayyidina Ali, ya gaya wa Sayyidina Umaru abubuwa uku, ya gaya wa Sayyidina Ali, daga cikin abu na uku sai yake ce mai ina yin sallah ba tare da na yi tsarki ba.
Eh. Eh.
Sai Sayyidina Umaru ya ce yanzu za a samu musulmi da yake yin sallah ba tare da ya yi tsarki ba?
Eh.
Sai Sayyidina Ali ya ce yana nufin yana yin salati wa manzo Allah, shine sallan da yake inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala.
Sallallahu alaihi kai Allah ta a'a ya Imam Ali, na'am, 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 na'am.
Eh, alayhi salam ba babu madinatul ilmi kenan. Ka san shine ba ƙofar birnin ilimi na manzo Allah.
Wato kakan da ya fahimci abin da ruwan sanyi, na'am.
So eh, ai shi kansa Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa yana cewa a'udhu billahi min mu'dilatin laysa fiha Abul Hasan. Yake cewa ina neman tsarin Allah ga wata musiba da za ta zo ta same ni na ilimi ya zama na ba Sayyidina Ali a kusa.
Allahu akbar. Eh.
Sayyidina Umaru ya ce eh sosai.
Allahu
Sayyidina Umaru yana faɗa yana cewa laula Ali la halaka Umar. Da ba dan Sayyidina Ali ba da Sayyidina Umaru ya halaka. Shi ne mai ilimin da sai yasa za ga bari mu shigo da wata magana, duk da dai ba gabar ta ba ne, amma tun da ta dan biyo mu dan shigo da wata magana.
Allahu Eh.
Abinda duk ake faɗa zaka ji ana ce maka sahabbai A sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ji an ce maka ai in kana neman wanda yafi kowa tsoron Allah ka samu Sayyidina Abubakar, in kana neman kowa wanda yafi san annabi ka samu Sayyidina Abubakar, in kana neman wanda yafi kowa ilimi ka samu Sayyidina Abubakar. Komai to ba gaskiya ba ne, ƙarya ne.
Me yasa?
Ƙarya ne. Yawwa, ilimi bai tabbatar da haka ba. Ana ji?
Eh.
Abin da yake akwai shine kowane sahabbai suna da maziya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifice su, wanda Allah ya ba wa wannan bai ba wa wannan ba. Ka fahimta? In kana neman wanda yake mafi tsoron Allah, wanda ya fi son Annabi Muhammadu so na gaskiya da bin manzo Allah, ka samu Sayyidina Abubakar.
Na'am.
Wannan gaskiya ne.
To.
Gaskiya ne, kaulan wahidan. In kana neman wanda yake mafi tsoron Allah, mafi ƙaunan manzo Allah, wanda Sayyidina Abubakar ta kai wa soyayyarsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah zai iya shan abu Sayyidina Abubakar ya koshi.
Na'am. Eh?
Eh.
Manzo Allah zai iya sha. Shi sai Abubakar yana nisa ya koshi.
Zai sha ba. Eh, an ɗauko nono an ba Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala da an ɗauko nono.
Kai. Network. Na
Assalamu alaikum. Ana ji na sarki? Ya Rabbi.
Na'am, shek, na'am.
Yawa, an ɗauko nono an ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ba Sayyidina Abubakar zai sha, sai yayi isarin annabi ya sha. Shi ya haƙura da yunwa. Manzo Allah sai ya karɓi nonon da ya sha, annabi ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha. Sai aka ji Sayyidina Abubakar ya ce, ah, yayi gyatsa ya koshi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda rabida ta ƙaunarsa da annabi. Ka gane wannan matakin al'atqa wanda ya kai mataki maƙololuwa a tsoron Allah da san annabi. Wannan mukamin Sayyidina Abubakar ne, babu mai ja wallahi.
Na'am.
Babu mai ja. Abayinta in ana neman wanda yake da tsayuwa akan gaskiya,
Oh, network.
wanda wahayi yana iya zuwa Sayyidina Umar yayi hukunci, Allah take saukar da ya tabbatar.
Eh. Kash.
Ya salam, na rasa ya sa network wallahi. Assalamu alaikum.
Wallahi network na ba mu wahala. Yan TikTok, don Allah ku yi haƙuri. Bismillah, mun dawo shayi. Eh.
Yawwa, in ana neman wanda yake da mataki na wanda yake rashin tsoro da faɗan gaskiya kai tsaye, duk ɗacinta zai faɗa, in an samu Sayyidina Umar an rufe ƙofa. Wanda in ya faɗi abu, Allah ne yake saukar da ayoyi ya gaskata shi. Daga ciki kamar misali ayatul hijab, manzo ya gaya wa annabi ya ce, ya rasulullahi, matanka da sun sa hijabi mana sun zamana suna cikin hijabi, saboda kowane kare da doki yana iya zuwa ya shiga gidanka kai tsaye, albarru wal fajir, kowa da yana zuwa yana iya shiga. Kawai nan take Allah ya saukar da ayatul hijabi. Shine wanda saboda tsayuwansa akan gaskiya Sayyidina Umaru ma salaka fajjan illa wa salaka shaytanu fajjan khaira fajjihi. In ya bi nan to shaydan baya iya bin nan, sai dai yayi nan. Wannan mukamin Sayyidina Umaru ne, ba mukamin Sayyidina Abubakar. Haka yake akan gaskiya. Sayyidina Usmanu shi kuma, in kana neman mafi haƙuri a cikin sahabbai, wanda ya ciyar da dukiyansa, wanda kaf ya ciyar da dukiya, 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 wanda sai da manzo Allah ya ɗauki ya bashi ta rasu, manzo Allah ya ƙara ɗaukan yarsa ya bashi, ita ma ya aura, da ta zo ta rasu, manzo Allah ya ce law kana lana salisatan la zawwajnaka, da muna da ya ta uku da mun baka. Wanda manzo Allah ya ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'da yau, Allahumma inni amsaytu radiyan an Usmana.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce Allah na yadda da Sayyidina Usmanu, daga yau duk laifin da Sayyidina Usmanu zai yi, wannan laifin ba zai cutar da shi ba. Ka kaddara inda Sayyidina Usmanu radiyallahu ta'ala anhu a ce Allah la samaha Allah wala qaddar, la samaha Allah, la samaha Allah, a ce Sayyidina Usmanu radiyallahu ta'ala anhu zai ce ai ni yanzu na koma bautan gunki ne, Allah ya kiyaye, Allah ya tsari, Allah ya kiyaye, ba zai yi haka ba. To da wannan bautan gunkin ba zai cutar da Sayyidina Usmanu ba, saboda manzo Allah ya riga ya mai addu'a ya ce duk abin da ya ba zai cutar da shi ba, ciyar da dukiyansa.
Na'am.
Amma ita to in kuma ana neman ilimin annabi,
Na sallallahu alaihi wasallam, ilimin ilimin annabi
jarum ilimin annabi, ilimin annabi, jarumtan annabi, kusanci da annabi, to wannan kuma ka barwa Sayyidina Ali.
sallallahu alaihi wasallam. A shayi ilimi Da Jarumtan annabi.
Jarumta. Kwarai ƙwarai ƙwarai da gaske.
Eh.
Wannan ko shakka babu, kaf cikin sahabbai babu jarumi irin Sayyidina Ali. Kaf cikin sahabbai.
Jarumtan annabi.
Jarumta babu jarumi irin Sayyidina Ali. Ilimi kaf cikin sahabban annabi ba mai ilimin Sayyidina Ali.
A shi da Sayyidina Ali sayayye ne sosai.
Kaf kaf.
Kai.
La haula wala quwwata illa billah, ba a faɗa.
Allahu akbar.
Ba a faɗa.
Na'am.
Eh, ba a faɗa. Shi Sayyidina Ali zaka same shi ne a gabar da sai ya je yanda abubuwa suka tike, kowa an ga iya gudun ruwansa. Shi daga nan yake farawa.
Imam Ali. Na'am.
Eh, daga nan yake farawa alayhi salatu wassalam.
Alayhi salam. Na'am.
Eh, daga nan Sayyidina Ali yake farawa. In kana neman ilimin annabi,
Allah ya saka, Allah ya saka batun Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali.
kowa da kususiyarsa haka a cikin sahabbai. Akwai haka ma sauran sahabbai zaka samu kowa da abin da Allah ya bashi.
Na'am.
To amma in kana maganan khilafar manzon Allah, khalifancin manzon Allah, waye na farko? Sayyidina Abubakar.
Na'am.
Bil itlaq Sayyidina Abubakar.
Na'am.
Amma kana batun fa ilimin annabi, jarumtan annabi, kusanci da annabi, to wannan Sayyidina Ali ya rufe ƙofa kuma shikenan.
Na.
Kai ka kara ma da wani abu ɗaya. Ta kan Sayyidina Ali Allah ya tafiyar da zuriyan annabi, ma'ana Allah ya kwarara, ya zance ne da Hausan ne, ta kan Sayyidina Ali dai Allah ya sa zuriyar annabi ta dinga istimrari, aka dinga samun ta har ila yawmil qiyamati. Ba wani wanda za a ce maka wannan jinin annabi ne ba ta kan Sayyidina Ali ba.
Na'am.
Ta kansa. To kaga wannan kimar duk tasa ce. To daga ya kamata jama'a su dinga bambancewa kowane sahabi da irin baiwar da Allah ya masa.
Wanda Allah ya wasa. Wallahi Allah ya saka musu su duka da alkhairi wallahi.
Ka gane? To amma wasu ne. A dama mu ai Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya faɗa ko ya ce kama sa'idal maduna wazkur imamahum Abubakar al-Atqal mu'allal musaddad wa kal ayatul kubra al-muzaffar man gada sirajan wa faruqan wa zakal mu'ayyid wa Usman zunnurain kullun qad talazul al-majd fi ad-darain wal kullu sundidi wa sayyiduhum laysul kata'ib sinuhu aliyun abi sibtaini sayfil muhannad, dukkan su radiyallahu ta'ala anhu.
Radiyallahu ta'ala.
Kamar yadda wanda suka gabata suka dace, Shehu Ibrahim ya ce ka fara ambato na farkon su Sayyidina Abubakar.
Abubakar.
Abubakar al-Atqal mu'allal musaddad. Sannan na biyu wakal ayatul kubra al-muzaffar man gada sirajan wa faruqan wa zakal mu'ayyad. Eh, shine fitilan nan, shine mai raba tsakanin ƙarya da gaskiya, Sayyidina Umar, wanda Allah yake karfafansa da wahayi. Sannan wa Usman zunnuraini, ga Sayyidina Usmanu wanda ya auri ƴaƴan annabi guda biyu, sai sa ake ce mai zinnuraini, ma'ana ma abocin haske biyu. Ya auri yar annabi ta farko ta rasu, ya ƙara auren na biyu ta rasu, kaga zinnuraini kenan.
Na'am.
Sannan Shehu Ibrahim ya ce wa sayyiduhum, da shugabansu, laisul kata'ibi, jagoran rundunan yaƙi, wanda shine zaki da yake shigewa gaba in za a yi, Aliyun Abu Simtaini, shine Sayyidina Ali baban yan tagwayen nan, Saifil Muhannad, wanda shine takobi ga yawa jini na annabi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam da shi yake raba tsakanin ƙarya da gaskiya. To wannan duka haka muna roƙon Allah, Allah ya ba mu arzikin soyayyan su da girmama su da darajanta su. Amma mu ba ma tafiya a ɗaifanci da ɓangaranci, kaga wasu sun taso a kaza kaza kaza. Duk wanda kaga mafi aksari, musamman a irin in ka duba cikin Minhajus Sunna na mutumin namu Ibnu Taymiyya, zaka ga yadda yake sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar yana yin wannan ne shi a gurin su. Wasu su sun ɗauka ka ɗauki dukkan falala ka jingina wa sayyidina Abubakar dan kai faɗa da Shi'a. Duk wani falala na Sayyidina Ali kai inkarin sa, wannan kuskure ne. Ko kuma ɗan Shi'a da yake tafiya a ɗauki dukkan falala a jingina wa Sayyidina Ali dan a yi faɗa da sayyidina Abubakar, wannan ma kuskure ne. Mu muna tsaka-tsakiya, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka muka sanya ku al'umma yan tsaka-tsakiya. Sayyidina Abubakar namu ne, in kana yabansa sai mu karkata mu kwanta mu ji daɗi. Sayyidina Ali namu ne, in kana yabansa mu karkata mu kwanta mu ji daɗi. Dukkan su radiyallahu anhum wa radu, kamar yadda Allah ya mana alqur'ani. Da haka Allah ya taimake mu.
Amin amin. To a jama'a, kamar kan da muka yi alkawari. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller kan WhatsApp. Barka ka dai caller, maganan ka bai fitowa da kyau.
Barka da wuni, an lafiya.
Lafiya kalau, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Abdullahi Yahaya da Kano State.
To masha Allah, Malam Abdullahi, kana da minti 1, kana tare da Shawo Fata Sana Tijjani ka wannan layi.
Ina gaida Maulana Sani Sani a Tijjani.
Yana jin ka, yana amsa.
Ahalan ahalan, sai bi sannun ku.
Ɗin nan gaskiya yana ba mu wahala sosai. To yanzu bismillah, yanzu muna jin ka, bismillah.
Wanda yake baya son baya taimako baya neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar kiyama Allah ta yi a cikin layin wa'anda ba sa neman taimakon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To ana jin ka, addu'a kake yi. Okay.
Cewa ne duk wanda yake baya son taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar kiyama Allah ta da shi cikin layin wa'anda ba sa neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. To amin, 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 amin. Shine maganan ka ko? Mun gode, mun gode.
Kuma yana kusa Maulana Sheikh Fatih Sani.
Sai yana jin ka, ya gode. Okay, a kola kan TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. To Malam Hussein daga Libya, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani kan wannan layi. Yana jin ka, yana amsawa. To mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola kan WhatsApp.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, kola, sunan ka da inda ke kira?
Sunana Malam Abubakar, na kira daga Kaduna.
To Malam Abubakar, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani.
Akan girmama annabi ya playing audio na Malam Aminu Daurawa da kuma maganan Ibn Taymiyyah.
Eh.
To ni abin da na fahimta daga lecture ɗin da malam ya yi yanzu shine matsalar fassara girmama annabi shi yake kawo saɓani. Domin girmama annabi a wajen sallallahu alaihi wasallam, a wajen wa'yansu yana nufin kaza, a wajen wa'yansu kuma yana nufin kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kowa ya ba a girmama annabi, a girmama annabi. To ni kawai menene girmama annabi shine shi inda dagan yake kenan. Me da yake sa ake ta kashe-kashen mutane, ake ta samun irin waɗannan matsalolin.
Okay, A fahimtanka shine cewa kowa da yanda ya fahimci girmama annabi shi yasa ake samun wannan fitina.
Kawai shine Yawwa.
Okay. Okay. To mun gode ba kai magana mai kyau mai hankali, bari shai ya ba da ansa. Bari shai ya ba mu ansa.
Yawwa.
Masha Allah. Shek, a maganansa to shai ya dai jide. Mun gode.
Yawa. To abin da yake faɗa sarki, kamar dai maganarsa yana maganar cewa kowa da yadda ya fahimci girmama annabi.
Eh.
To abin da nake so nuna masa ƙwaya ɗaya shine shi girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fili yake.
Sallallahu.
Shi manzo Allah lamarinsa ba ɓoye yake ba. In lamari na ya ɓuya, lamarin shehi na ya ɓuya, lamarin shehin ka ya ɓuya, annabi ai shi ya fi wata da tauraro bayyana.
Haka.
Yawwa, abu ne guda ɗaya na so da an tambaye shi. Shi yana daga cikin ganin girmama annabi ne ka fito ka ce ba na son, ko in ce ya fito ya ce, mutum ya fito ya ce baya son taimakon annabi. A wajensa girmama annabi ne?
Sallallahu alaihi.
In girmama annabi ne, me yasa duk malaman su ba sa faɗan, su fito su faɗa su ce ba sa son taimakon annabi?
Mm.
Ka fahimta sarki zaki? Babu shakka abin da ya faɗa girmama annabi haka ne a wajensu kaza, a wajensu kaza.
Am na.
To shi da kafin ya sauka sai ya ce shi a wajensa da girmama annabi a wajensa kaza ne. Ai mu maganar da na yi misali yanzu, maganar da na faɗa ta Daura, maganar da muka sa ta Malami Daurawa sarki zaki, da yake cewa tauhidin ka ba zai amfane ka ba in ba girmama annabi.
Eh. Na.
Allah ba zai karɓi tauhidin ka ba in ba girmama annabi. Haka ne? Allah ba zai karɓi zakkanka ko wani abu in ba girmama annabi.
Haka.
Duk ibadinka Allah ba zai karɓa ba in ba girmama annabi. Wannan magana ai ita muka faɗa aka ce mana mushrikai kafirai, kun kai annabi matsayin Allah.
Mm.
Ita muka faɗa. To yau ga wani ɗaya daga cikin su ya faɗa.
In sun isa su fito su gaya mana matsayinsa, shi ma mushriki ne, kafiri. Sannan kuma maganar nan ta Ibnu Taymiyya, wallahi tallahi, wallahi sarki, da ba dan Ibnu Taymiyya ba ne ya faɗe ta, na rantsi da Allah in mu muka fito muka faɗa na ce wannan Shehu Tijjani ne ya ce a Jawahirul Ma'ani yaban annabi da ɗaukaka shi shine addini, rashin yaban annabi da girmama annabi wannan kuma addini zai faɗi. Na rantse da Allah sai sun yi Shehu Tijjani raddi. Sai sun yi Shehu Tijjani raddi. To amma tun da Ibnu Taymiyya ne ya faɗa shikenan sai ta sha. Kuma mu ba ma da rufaffen ido da gaba. Wallahi in dai manzo Allah zai ga shedan, annabi zai faɗi, shedan zai faɗi alheri, manzo Allah ya ce sadaka ka wa huwa kazubu, gaskiya ya faɗa tare da cewa makaryaci ne. To dan me zan ga Ibnu Taymiyya ya faɗi gaskiya sai in ce na rufe ido ni ba zan yi amfani da shi ba? In ta bayyana min zan ɗauka. Wajen kusakuransa yadda muke filin damban mu je can mu ta damban mu, amma a nan kuma yayin ce wannan nawa ne.
Na'am.
Ba matsala. Don haka girmama manzo Allah shine rashin fitowa a dinga maganan da ba za ka iya akan babanka ba ka gaya annabi, maganan da ba za ka iya akan gwamnan garinku ko sarkin garinku ba ka fito ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen rashin girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ƙarshen rashin girmama. Kuma ɗazu inda ya ji shi mai tambayan, ai na faɗa, na ce me sa wahabiyawa, na ba da misali sarki, na ce me sa wahabiyawa duk abin da aka kawo na girman manzo Allah sai sun kai abin hari. Annabi ya ga Allah, ƙarya ne, bai gan shi ba. Annabi ya san gaibu, ƙarya ne, bai sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ba ne kaman kowa, ƙarya ne, mutum ne kaman kowa. Iyayen manzo Allah yan aljanna, ƙarya ne, iyayensa. Ko ta yanda zai iya tambayi kansa su gaya mana girma ɗaya na manzon Allah da suka kawo. Yan ɗariƙa suka ce ba mu yadda ba, annabi bai kai wannan ba, ku dawo da shi. Su nuna mana girma ɗaya na manzon Allah da suka faɗa ƙwaya ɗaya, ɗan ɗariƙa ya ce ban yadda ba. Su kuma su ce mu lissafa musu girman annabi nawa muka kawo, muka ce musu su yadda, suka ƙi yadda. Gashi daga ciki na nuna masa kowane bawabi an ce wani girma ne kuka ce na annabi muka ƙi yadda, za mu ce annabi ya ga Allah. Kuma gar ka manta an ce annabi ya ga Allah fa ba cewa kai annabi ya zama Allah ba. Ba cewa kai annabi ya zama Allah ba. Kaji ko sarki zaki? Sannan ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kaman kowa ba, a ƙarya ne, mutum ne kaman kowa. Iyayen annabi yan aljanna ne, a ƙarya ne, ba aljanna suke ba. Oh, wannan duk soyayya ne, duk ganin girman annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin a fili yake kawai, in za ku gyara ku gyara, in za ku gyara ku gyara. Kawai wannan yau fa kuna da daman magana ne, sai yasa wa biya kuke wannan abin. Amma gobe a sani, jibi a sani, watakila yau in kana raye gobe ba ka raye.
Haka ne sosai, yau kai ne gobe ba kai ba ne. Gobe wani ne.
Yau kai ne, yau kai ne gobe ba kai ba ne. To kuma daga zaran an busa usar ɗin kiyama ka ta tashi, ba hali ka dawo ka ce za ka gyara.
Zaka Na'am.
Ba hali ka ce za ka gyara.
Mm.
Ba hali ka ce za ka gyara. Wai sai ka tuna min ɗazu muna maganan Sayyidina Umaru.
Eh.
Aka ce bayan Sayyidina Umaru ya yi wafati, Sayyidina Usmanu sai ya gan shi a mafarki.
Mm.
Wannan zan shigo da ita ne saboda latifa ce mai kyau. Da Sayyidina Usmanu ya gan shi a mafarki, sai ya gan shi kaman an tashi, ya ce masa ya aka yi? Ya ce ai na je mala'iku biyu da mala'ikun nan da suke cikin kabari sun taso ni za su tambaye ni. Sayyidina Umaru da aka taso shi aka zaunar da shi a cikin kabari radiyallahu anhu, kafin mala'iku su tambaye shi sai ya ce man rabbukuma, ina tambayan ku ku mala'iku waye ubangijinku?
A'a. Allahu akbar. Na'am.
Radiyallahu anhu wa arda wa annabi amin.
Na'am.
Eh, sai da Umar kaji maza, kai mala'iku ne su tambaye ka, shi kuma shi yake tambayan mala'ikun.
Mm. Na'am.
Eh, ku gaya min waye Ubangijinku. Ni na fi shi sai na irin su sai na Umar sun fi ƙarfin ma a tambaye su waye Allah, ai su an shige wannan shige malam. An yi abin da ya kamata radiyallahu anhu wa arda wa annabi amin. To ala iyalin wannan dai shine.
Ah, kaman kan da muka faɗa mun ce kira na ƙarshe kenan, amma ga Sheikh Idris Gelgel ya kira, ya rubuta min da Allah ya magana. To shine na ƙarshe, don Allah masu kira ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh Sheikh Idris.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki, barka da dare. Muna ziyara, muna gaida babban
Barka ka dai. Babban shehi yana jin kai na amsa.
Alam shi Malam Idris ya ƙoƙari.
Zakin faida.
Eh, zaki.
Ya himma ya ƙoƙari Malam Idris.
Ai ya kuma Allah akarmaka Allah, ai wannan naku ne akarmaka Allah. Allah
To Allah ya dafa, Allah ya saka da alkhairi.
ya Allah akarmaka Allah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin.
Amin amin saboda Annabi alaihi salatu wassalam.
Kyau sosai, kuma an samu fa'ida kwarai kwarai da gaske, wanda yake abu ɗaya ya rage shi ne a yi aiki da su.
Na'am.
Dama ba sauraron wa'azi ba, mafi yawa a samu a aikatar.
Gaskiya ne.
Kuma abu na gaba, kamar yadda muke magana ɗazu da Shek Malam Abubakar Maɗatai, cewa abin da ya rage wa hukuma ta yi sanye domin wani hukunci mai tsanani ga duk wanda ya yi kalamai na rashin ladabi ga janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan sun san cewa akwai wani hukunci mai tsanani ga duk wanda ya irin wannan kalaman, to za su kama kansu saboda gudun walakantan, ba ma dan girman Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an san ba ganin girman suke ba. A'a, gudun walakanta kamar yadda aka zo da shi jaki a daure da unka
Gaskiya ne.
A a a a a a a Malam Idris, Malam Idris, ya haƙuri, ya haƙuri.
da makamantan haka.
Sassauta ka da ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri, sassauta. Na. Na.
To shi kenan, an wuce wurin. To gudun dai walakanci za su zama cewa za su kiyaye.
Eh eh.
Da haka ake buƙatan kowane gwamnati ko kuma kowace jiha da korafi kan cewa su ɗauki matakai masu tsanani. Yanzu ga nan ya zama sanadiyar ire-iren waɗannan kalaman sun zan sanadiyar sarwantar rayuwa a jihar Sokoto, wanda abu ne wanda yake kowa bai ji daɗi ba, irin yadda jama'a suke ɗaukan doka da hannunsu da makamantan haka. Abu ne wanda inda zai tsaya ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
Faɗin kalami na ɗaya sai ya jawo wasu suna maimaitawa, wannan maimaitawan wanda shi ne asalin faɗin, to shi ya jefa su a cikin haɗari. Wannan maimaitawan kuma ya jawo asarar rayuka da makamantan haka. To yana daga cikin hanyoyin da ya kamata a bi domin ƙara girmama wannan sha'anin. Abu na biyu, su kuma su Malam Abdul Fatai da su Malam Abubakar Fadatai da ya zama maluman mu ne, to su yi da su yi mana rubutu, irin rubutun da za mu watsa a islamiyoyi game da ganin girman janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma haziri adab, wanda a cikin kankanan takardu suna ɗauke da irin waɗannan abubuwan, ko da yaran mu za su taso suna fahimci menene ake ce ba tun a islamiyoyin da suke karatu, su menene ake ce mai ganin girman sha'anin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah, gaskiya ne.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya da haka ba za a samu su wannan aƙidar su ba. To yana daga cikin abubuwan da nake ƙara shawara, kuma muna jinjina ga shehi da sauran shehi baki ɗaya da yake.
Gaskiya ne.
Allah madaukakin sarki ya da alkhairi.
wasallam.
Allah madaukakin sarki muna maganin wannan musibar da ta taso a wannan ƙasar tamu ta rashin ganin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Amin.
Allah ya ji musibar.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Sheikh Idris, kai kuma mun gode maka da irin nasiha da kai ma ka bayar na bi ma'ana irin yadda shafi ta yake yau jiya kan da ka ba da nasiha ka gaskiya ta je nesa. Allah kai ma ya saka maka da alkhairi sosai. Allah ya saka maka da alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya kawo muku zaman lafiya.
Masha Allah.
Na to bismillah.
Gaskiya wallahi na ji daɗin maganan Sheikh Idris ƙwarai da gaskiya, Allah ya saka masa da alkhairi.
Na'am. Amin.
Kuma abin da ya faɗa, sarki zaki, gaskiya ne. Ni yana da kyau ni ma a ce a cikin na istidrakin wannan maganan cewa hukumomi wajibi ne su sa wani doka akan, tunda kaga su babban aikin su su samar da zaman lafiya. Kuma su hukumomi sun fi mu sanin haɗarin taɓa girman manzan Allah zai iya wargaza kowane irin zaman lafiya da ake da shi. In za a taɓa annabi za a wargaje.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga ashe yana ɗaya daga cikin hanyoyi mafi kyau hukumomi su sa wata doka akan girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Idan kana da wani itikadi a ƙasar nan, akwai mai bautan gunki, akwai mai bautan masu bautan dutse, akwai masu bautan bishiyoyi da sauransu. Amma zaka ga ba a hana su su yi abunsu ba. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata kima, special kima a zakatan musulmai. Wajibi ne hukumomi su sa doka akan waɗanda su dinga zuwa suna zara maganganu akan annabi ba dalili. Haka kurin musulmai suna zaune ku ɓamɓaro musu wani abin da ba wani wanda ya san da shi shekara dubu da wani abu ana zaune lafiya lau, shekara dubu da ɗaruruwa. Yau ku zo kuna faɗa a cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka son taimakon annabi, da ba ka so ka je kai da iyalanka, ka je ku je ku riƙe ba kwa so. Na me sai ka fito kana gaya wa mutane akan mimbari, ana shiga cikin kasuwanni ana gaya wa annabi, ana gaya wa manzo Allah irin wannan magana?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a ɗau mataki ya zama da kuma gari ya zo ya hargitse. Kuma wannan magana magana ce fa ta gaskiya, sarki zaki. Mu muna gaya wa mutanen mu abin da ya ce mu da abin da ya ce, abin da ya dace a yi ne.
Na'am.
A lalle a nemi a dinga kaiwa hukuma tana ɗaukan mataki. Amma wallahi tallahi mafi yawancin wanda suke yin abin ma ba sa sanin lokacin da suke. Ba yadda za a yi mutum mai imani musulmi ya ji ana gaya wa annabi wannan magana.
Zuciyarsa ya samu mallakan zuciyarsa. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan. Wannan magana ce ta gaskiya, Allah ya saka wa Sheikh Idris alheri. Magana na biyu wanda wallahi yanzu yana faɗa na ji ta kama ni, wajibi ne ga dukkan wani wanda yake da ƙarfin alƙalami ya fito ya rubutu wanda za a sa wa ɗalibai a islamiyoyi, za a sa a makarantu, su zamanto wani manhaja ne da muke ɗabbakawa don koyar da yanzu ne. Wato maganar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sarki zaki, hadisin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addibu auladakum ala thalasi khisalin, hubbi nabiyukum wa hubbi ali baitihi wa qira'atil qur'an. Wannan magana yanzu ne ainihin ta ta fito. Manzo Allah da ya ce kula daftar da yaran akan wasu ɗabi'u guda uku. Ɗabi'a na farko, manzo Allah ya ce hubbi nabiyukum, san annabi Muhammadu, wa hubbi ali baitihi, da san iyalan gidan manzo Allah, wa qira'atul qur'ani, da karatun alqur'ani. Kowannen mu da wanda suke da yara a cikin mu da wanda ba su da shi, wajibi ne mu tambayi kanmu wannan nasihohi guda uku da manzon Allah ya yi mana sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mu tarbiyyantar da yaran mu, mu sa musu begen manzon Allah, kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata hanya ka bi dan ka cusa wa yaran ka san annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata hanya? Wannan dalilin ne ya jawo muke zaka ga muna yin mawalidu, maulidoji da sauransu. Kuma wallahi ana gaya musu suna ki. Sarki zaki, ko ta yi musu daɗi ko kar ta yi musu, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, sai ran da suka fara yin maulidi ko suka fara yadda da maulidi kafin su fara ganin girman annabi. Ka san me dalili, sarki zaki?
A'a.
Wato abin da ba su gane ba shine zuwa ka karanta tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa manzo Allah ya yi auri mata kaza, ya yi aure yana ɗan shekara kaza, aurensa na fari an fara mai wahayi yana ɗan shekara kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa kaza a Makka, shekara kaza a Makka, ya yi shekara kaza a Madina, ya rasu yana ɗan shekara kaza. Waɗannan abubuwan suna da fa'ida masu amfani, amma ka san me yasa? Akwai waɗanda sun karanta waɗannan abubuwan kuma amma bai sa musu soyayyar annabi yadda ya kamata ba, kamar yadda soyayyan izala sun karanta.
Me yasa?
Abin da suke ƙi ɗin nan, maganan can ta Ibnu Taymiyya, in laɗo maka jelarta ta dawo bakin tarwaɗan, sai an yi yanda Ibnu Taymiyya ce inna qiyamal midhati, tsayuwa da yaban annabi da begensa. Saboda yanzu sarki zaki, na zo yanzu ina ce maka ai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wato an haife shi a garin Makka shekaran giwaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana dan shekara 25 yayi aure sallallahu alaihi wasallam, yana dan shekara 40 aka fara yi mai wahayi, yayi shekara 13 a Makka, yayi shekara 10 a Madina, sannan kuma yana dan shekara 63 ya rasu. Ka duba yanayin ka sarki zaki, abin da na faɗa ƙarya ne?
A ba karya ba ne.
Ba ƙarya ba ne.
Na'am.
Amma da ka kaddara da zan zo in fara maka Muhammadun ashraful a'rabi wal ajami, Muhammadun khairu man yamshi ala qadami, Muhammadun, in na fara yaban annabi sallallahu alaihi wasallam da kanka zaka ka fara dariya, ka fara kaza.
Na'am, na'am.
Saboda wannan yaban yana da alaka da soyayya.
Ba ordinary ba ne. Na'am, na'am.
Ka gane wancan tarihi ne, wannan yana da alaka da soyayya. To su wa biya abin da suka kasa ganewa kenan. Duk duniya an san cewa in dai abu zai shafi soyayya yana da alaka da begen wanda kake so, da yabansa, da kambama shi, da ɗaukaka manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa za haibatin wal mashi fihi taqalluhu wa a'lamu khalqillahi a'dalu khalqihi minan nasi askhawal minan nasi ajaw. In kaji ana gaya maka manzo Allah ya kasance fakhman, mai girma ne, mufakhaman, abin girmamawa sallallahu alaihi wasallam, wa za haibatin, manzo Allah mai kwarjini ne, wal mashi fihi taqalluhu, tafiyan manzo Allah ciccirata yake yi har zuwa gurin da Shehu yake faɗa wa a'lamu khalqillahi, duk halittun Allah ba mai hakurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a'dalu khalqihi, duk cikin bayin Allah babu mai adalci irin na annabi, minan nasi aska, annabi ya fi dukkan halittu kyauta, bal minan nasi asja'u, annabi ya fi dukkan halittu jarumta.
wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ana faɗan wannan zaka ji zuciyanka yana sanyi. To wannan shine miginaɗisu da yake shigar da soyayya cikin zukatan yara. Ku wahabiya an ce ku yabi annabi, kun ki. Babu wani bawabiya da aka same shi da yake da littafi diwani ne yaban manzo Allah. A gurin su ma shirka ne. A gurin su suna ganin bid'a ne.
Ba
To ta yaya za a yi kuso annabi? Ta haka ake son annabi wallahi. In kana son abu sai ka yabe shi.
Ka'idar soyayya ta hukunta a duniya kam, hatta soyayyan ƙarya. In Indiya kake kallo sai ka ga nuno masoyi yana yi wa masoyiyarsa waƙa. In Hausa kake kallo, soyayyar ƙarya ce fa. In Hausa kake kallo sai ka ga a Hausan wani wai masoyi yana yi wa masoyiyarsa waƙa.
Na'am.
To haka a soyayyar gaskiya in ka zo irin su Majnunu Laila, me suke faɗa? Majnunu Laila zaka ji yana yaban lelansa yana uhibbu bi hubbi hasudana hatta babtu bi hubbi hasudal kilabi. Yace ina son baƙaƙen mutane saboda lela ta yi kalan baki baki. Yace kai ina son baƙin kare ma saboda lela ma ta yi kalan baki baki. Yace amurru ala diyari diyari laila uqabbilu zal jidara wa zal jidara wa ma hubbu diyari shagamna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Yace in na ga gidan garin su Laila kawai sai in je in kama sumbantan katangan gidan. Ina sumbanta, ina sumbanta.
Allahu akbar.
Yace mutane sun ɗauka na haukace ne, sun ɗauka wai san katangan nake. Yace a ba san katangan ba ne, san wanda yake zaune a cikin gidan ne.
Na'am.
To irin waɗannan soyayya ce fa na duniya. To ya soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai yasa zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mawaka wanda suke bambade shi irin su Hassanu radiyallahu anhu. Manzo Allah yana da su Ka'ab. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaji suna faɗa innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi waslulu. Irin su baitin da yake ba da uzuri bitu anna Rasulallahi aw adani wal afu wal udhru inda rasulillahi maqbulu mahalan hadaka alladhi a'daka nafilatal qur'ani fihi mawa'izun wa tafsilu innar rasula lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. To yaba wannan yaban akan baba annabi a ɗaukaka manzo Allah yaro ya zama wato sai yu Allah na subhanallah.
Sallallahu alaihi
Wato sarki zaki, muna da abin da mutanen nan ba su sani ba ne. Ya laita qaumi ya lamu. Ina waɗannan mutanen za su sayin da muke ganin girma annabi? Mu a wajen mu sarki zaki su suke kallo.
Sallallahu alaihi
Kaga sunan sayyidina rasulullahi, sunan manzo Allah.
wasallam. Na'am.
Wallahi in soyayyar annabi ta tumbuɗo ka zo kawai ka kalli sunan annabi kawai, wannan goron sunan Muhammadu yadda yake ba dugo a cikinsa, ka samu nutsuwa ka kira sunan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka ji zuciyarka ta buga wallahi.
Sallallahu alaihi
Sai dai babu soyayya, sai ka ji zuciyarka ta amsa goron sunan annabi kawai ka kira, sai ka ji wani abu ya shige ka wanda da babu shi a jikinka.
Sallallahu.
To kowa da yanda arziki ne, kowa da yanda Allah ya raba masa, kuma yanda Allah ya raba maka haka zaka ci, ba yanda zaka iya.
Masha Allah.
Amma dai maganar nan ta Malam Idris ta taba ni. Wajibi ne a gida mata, yaran ku suna zaune, ku dinga koya musu girman annabi, yaban annabi, darajojin annabi, halayen manzo Allah, ana rerawa. Shi yaro ba zamar da shi zaka yi ka dinga mai ka karanta littafi ka a cikin waƙe a hankali ana rerawa tana mai daɗi yana jin annabi. To za ga yaro daga an taba shi yanda wancan mai tambayan yayi, zaka ji ana ko bayan gida ya shiga zai ka ji annabi Muhammadu sallallahu ko ina yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kasan fahimta ce Allah kwa da arziki ne, kowa da Allah, wani Allah da ya tashi ya bashi mai yawa, wani ya bashi kaɗan. Haka ne dan kai kana talaucin annabi ba yanda za mu yi da kai, haka Allah ya ga dama ya raba maka.
Allahu akbar. Na'am.
Wai na makaho ne an ce ga ido, ya ce idan ma wari yake.
Har yake. Allah ya taimake shi. To alhamdulillah Shek, mun gode jama'a, mun gode.
Allah ya gyara.
Allah ya da shi sabon sati kuma muna roƙa shai ayi mana addu'a insha Allah, kuma Sokoto ayi musu addu'a, Allah ya kawo zaman lafiya kan abin da yake faruwa.
Insha Amin, amin. Allah ya kawo Sokoto zaman lafiya, garin Shehu radiyallahu anhu. Allah ya ƙara kawo wa dukkan jihohin Najeriya zaman lafiya. Allah ya sa kishin annabi da san annabi da girman manzon Allah a zukatan dukkan musulmai. Allah kuma ya haɗa kanmu gaba ɗaya albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin. Allah.
Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Sarki zaki, da Allah muna sanarwa gobe mutane kara mance da azumi da za a tashi da shi gobe.
Na'am Shek.
Da kuma gobe is a special day, mutane a tsaya a yi addu'o'i, kasan mu Allah ya ba mu zaman lafiya da sauran duniya gaba ɗaya insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Eh, gobe. Amin.
Allah ya yi addu'o'i ƙwarai da gaske, masu bukatu suna nan da yawa, duk wanda yake da bukatu wannan ranan rana ce ta daban. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu shige ta sa'a insha Allah.
Amin.
Allah ya taimake mu, sarki zaki. Alhamdulillah, assalamu alaikum.